أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي جعل جنة الفردوس لعباده المؤمنين نزلا ويسرهم للأعمال الصالحة الموصلة إليها فلم يتخذوا سواها شغلا. ‘Yan uwa masu tarin albarka na cikin wannan majalisi, majalisar zikir, muna muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowanmu na lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wa wannan haɗuwa ta mu albarka. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, Allah ya kiyaye mu, ya kare mu da karansa, Allah ya rufa mana asiri, ya cika mana da kyau da imani. ‘Yan uwa masu tarin albarka, mun fito da gargaɗi da nasiha da kiran juna akan me? Akan malamanmu suna ta fitowa, mu ma muna yi ɗan abin da Allah subhanahu wataala ya ba mu iko ya sanar mu, ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ba su uku ba, wani in bai ji ba da ikon Allah muna dai ta ƙoƙari, malamanmu suna ta kira gare mu, mu ma muna koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mana a cikin Ƙur'ani mai girma, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. ‘Yar uwata mai daraja, ‘yar uwata mai tarin albarka, za mu fara da ayar Allah a cikin surat Yasin. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulli shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allahu akbar. ‘Yar uwata, kin san akan me yau nasiha ta take? To gaskiya daga ji dai kin san ayar da na ja akan me za mu yi magana, ‘yar uwata, akan wasu abubuwa da muke aikatawa. Shin ko muna sane muke aikatawa wata ran ko kuma ba da sanin mu ba dai? Za dai mu tunatar inda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. ‘Yar uwa, na fito zan tunatar da kaina, in tunatar da ke akan abubuwa da muke yi wanda mun ɗauke shi ba wani abu ba ne ba, inda Allah yake cewa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. ‘Yar uwa, mun ɗauke shi wani ɗan abu ne ɗan ƙanƙani, amma a gurin Allah abu ne mai girma. Shine ‘yar uwa, aike-aike da muke ɗauka muke aika ko cikin gurbat ko kuma da muke aikawa a cikin wannan tashoshi na yaɗa labarai. Zaki shiga Facebook ki ga wata baiwar Allah ta danƙaro waƙoƙi ga sunan ba ɗaya ba, ba biyu ba, zaki ga ta zubo fina-finai na batsa, zaki ga hotunan da ba su dace ba da addinin musulunci, ba su dace ba a ce ita musulma ce. Za ki same ta akan lambar ta WhatsApp, za ki ga ta ɗora hotuna na mata, ‘yar uwa mai tarin albarka, wanda ga tsaraicin su nan a waje, wata gashi ne a waje, wata la'alla ta fito da mammanta duka ga su nan a waje, wata gaba ɗaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sutura dai bata dace ba da musulunci, babu wani hijabi, ba da sunan komai ba illa da sunan ta birge, illa da sunan tana amsawa shedan kira, illa da sunan tana so ta jefa kanta cikin hallaka, tana neman ta janyo wa kanta abin da ya fi ƙarfinta. Shine daga nan wata za ta ga wannan hoton, wani za ya gani, wani zai ja, wata za ta ja. ‘Yar uwata mai tarin albarka, a kullum ya kamata mu rinka tuna mu ne yau ba mu ne gobe ba. Wannan hotuna da kike zuban su, da wannan filafilai da kike zubo su, da waƙoƙi da kika rankato su cikin gurub, da kwai ma ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da abubuwan da suka fi haka ga sunan arnawa ne da ba sa ƙaunar Allah, ba sa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke aikata asha, suke aikata aikin zina. To ita kuma aikin ta in sun yi sun watsawa duniya, ita kuma ta ɗauka ita ma ta yi ƙoƙarin yaɗawa cikin musulmi. ‘Yar uwa, kada ki mance hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake ce mana, man da'a ila huda kana lahu min al-ajr mithl ujuri man tabi'ahu la yanqus dhalika min ujurihim shay'a wa man da'a ila dalala wa iyazu billahi. Uwa, wannan fa abu da kike aikata da kike gani ba komai kike yi ba. Da ke da kika buɗe group babu abin da ake sai saban Allah, da ke da kika buɗe group babu abin da ake sai zancen batsa ko kuma ayyukan da ba su dace ba da addinin musulunci. Da ke da kika tara group mata da maza, wallahi zaki bayani a gurin Allah, yar uwa, in biki gyara ba kika tuba kika dawo kan hanya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kin gani wannan man da'a ila hudan kana lahu min al-ajr misl ujuri man tabi'ahu la yanqus dhalika min ujurihim shay'a. Haka kuma wa man da'a ila dalala kana alaihi min al-ithm misl atham mai uwa man tabi'ahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zaki nemo su?
Ina za ki lalimo su? ‘Yar uwa, kin har haɗa su a cikin group, kin haɗa mutum 100, 200, 150, kin haɗa 50, kin haɗa 30, wani mata da maza ne, wasu guda 10 ne, amma bala'insu ya fi ki haɗa 200 ‘yar uwa. Aikace aikacen da ake yi a ciki, kina gani kin ja bakin ki kin ƙyale, wallahi zaki bayani a gurin Allah. Da ke ‘yar uwa da kike yaɗa waƙoƙi, duk bidiyon da kika sauko ko a WhatsApp ko a Facebook ko a Twitter ko a tashashoshi, duk inda aka shiga wannan tashoshi na yaɗa labarai, ‘yar uwa, babu abin da kike yaɗa sai fasadi. Ki koka da kanki ‘yar uwa, da ki san ba shin zaki tuba, zaki kai gobe, zaki iya goge wannan abubuwan in har wa'insu ba su ja ba ne ba. Ki san da sanin ki duk wanda ya gani ‘yar uwa kina nan da wannan tarin alhakin, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisin nan. Ga ayar Allah zan dawo akan Yasin ‘yar uwa. Kin ji inda Allah subhanahu wataala ya ce wa atharuhum. Kenan ‘yar uwa, duk wani abin da kika bari, duk wani dikadikin da kika bari a duniya ‘yar uwa, inna alkhairi ne. Allahu akbar. Allah subhanahu wataala zai miki sakamako na alkhairi, kina kasan kasanki. In kuma sharri kika yada, wa iyazu billahi, iya nan iya gudu sharrin nan ‘yar uwa har langoba kiyama. Kin mutu, sunanki ya mutu, wani ya mance ma da ke, amma bala'in da kika shuka iya nan kina girba kayanki, kina kasan kasa. Don haka ‘yar uwata, ki ji tausayin kanki, in ji tausayin kaina, mu koma ga Allah, mu kuka ga kanmu. Shin daɗin menene kake ji da kake yaɗa abin da Allah subhanahu wataala baya so? Daɗin me kake ji da kake yaɗa fasadi? ‘Yar uwata, lokaci fa yayi da za mu wa kanmu kiyamar lele, da za mu wa kanmu nasiha, mu wa'azantar da kanmu. ‘Yar uwa, ina zaki shiga da tarin zunubanki? Tarin zunubanmu kaɗai ya ishe mu darura, ya ishe mu musare kwanciyar mu a kabari, ya ishe mu jin tsoron gamuwa da Allah subhanahu wataala, ya ishe mu darura ƙetare sira'i da tarin zunubanmu kaɗai. ‘Yar uwata, tarin zunubi na wallahi ya ishe ni, ya hana ni bacci, ya hana ni ci, ya hana ni sha, banda muna hangen rahamar Allah subhanahu wataala. To amma ‘yar uwa, kin san Allah ghafurur rahim ne, amma kuma kada ki mance shadidul iqab ne. ‘Yar uwata musulma, ya ke da kike son a cikin wani hali kike so ki san zaki mutu? To wallahi duk hanyar da kika kama, wannan hanya da kika kama ta kika miƙe, babu inda kike aikata sai yaɗa aikin batsa ‘yar uwa, sai hotunan da Allah baya so, waƙoƙi, bidiyo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, istihza'i gashi nan ‘yar uwa. Mu musulmi mu muke taimakawa ake cinwa musulunci fuska, mu musulmi mu muke taimakawa wajen yaɗa fasadi. Wallahi ba halin mu ba ne na musulmi, bai kamata ba mu amsa sunan musulunci cikakke kuma har mu rinƙa sa ran Allah ya sa mu cikin mummunai. Zaran muna yaɗa fasadi ‘yar uwa. Don haka ‘yar uwata, ki tausaya wa kanki, in tausaya wa kaina, ta tausaya ma kanta, mu ji tausayin junanmu, mu shuka alkhairi, dan kwa muna ƙasan ƙasa mu rinƙa girba kayan mu ‘yar uwa. Gidan kabari ‘yar uwata, kin fi ni sanin abin da yake ciki. Sanin mu ne ‘yar uwa, yau aka kashe wuta aka rufe ki a cikin ɗaki, aka ce ki awa ɗaya, an saka ki cikin bala'i, an saka ciki cikin darura. Ya kike ganin ‘yar uwa, aka yi rami aka saka ki, daga ke sai halinki sai abin da kika aikata. Don haka ‘yar uwata, gidan kabari gashi nan fege Allah ya baki kyauta, ki ƙoƙarin ki gina shi. A kullum muna gaya muku a yi ƙoƙarin a sassaka kayayyakin da za ka ji daɗi ‘yar uwa. Gashi nan yanzu kowa ana riga-rigi, kowa ya sayi fege ya zo ya yi ginin da zai birge ya ji daɗi. To ‘yar uwa, ga fegen nan ke Allah ya baki kyauta, ya bani shi kyauta, sai in yi ginin da zan ji daɗi, ki yi ginin da za ki ji daɗi. Yau la yanfa malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Asbur. Na haka ‘yar uwata, mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, mu kira ‘yan uwanmu musulmai, mu nasihantar da juna, mu wa'azantar da juna, mu gargaɗar da juna. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace.